Sakina, babi na 30. Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu zan fito insha Allahu. Ta miƙe ta bar ɗakin. Al'amin ya sauke numfashi, shi ma ya miƙe ya faɗa bayi. Nan da nan ya watso ruwa ya ɗauro alwala ya fito. Bayan ya yi sallah ya kimtsa, ya fito. Mami ta matsa ya ci wani abu, amma bai iya zama ba. Gaba ɗaya hankalinsa ya koma Fandogari. Sai dai ya sha mamaki da ya ga Mami ta nace, dole sai ya tafi da direbanta. Bai yi musu ba, kai tsaye ya shiga mota, direba ya ja shi suka ɗauki hanya. Suka bar Mami cike da damuwa, tare da tunanin yaya al'amarin zai kasance idan Mama ta juya wa Al'amin baya. Ba su iso Fandogari ba sai ƙarfe 8 na dare. Babu ɓata lokaci gidan Uban Dawaki suka dosa. Ya shige sashen tare da sallama. Umma ta amsa ba tare da ankara da mai muryar ba. Sannu Umma, ta dube shi da kyau. Gabanta ya yi mugun faɗuwa. Ta miƙe tsaye tana faɗin, Al'amin, saukar yaushe? Ya ce, yau ɗin nan Umma. Ikon Allah. Sannu da zuwa. Zauna mana. Ya zauna yana amsawa. Kafin ya ce, ina yini Umma? Ta amsa, lafiya lau, ya karatu? Mun gode Allah. Ya jikin Sakina? Ta yi ɗan shiru. Kafin ta ce wani abu, Abba ya yi sallama ya shigo, duk suka amsa masa. Ya ce, a, Al'amin, saukar yaushe? Ya ce, ɗazun da la'asar Abba. Ya zauna suka gaisa, sannan ya sake tambayar jikin Mama. Abba ya ce, ciwo na nan Al'amin. Halima, kawo masa abinci ya ci kafin mu yi magana. Abba, ba na jin yunwa, domin na riga na saba da ita. Tun time ɗin da na samu labarin tashin hankalin da kuke ciki. Abin da ya hana ni jurewa kenan. Na ce, dole in zo in ga halin da Mama take ciki. Abba ya ce, gaskiya ne, Mama na nan cikin lalurar da ta same ta. Sai dai al'amuran zai baka mamaki idan na gaya maka a labari ya sha bamban Al'amin. Na san an ɓoye maka komai saboda karatunka, amma yanzu dole ka sani tun da ka zo. Jikinsa ya ƙara sanyi, ya yi zuru yana sauraron Abba. Al'amin, rayuwa ta sauya wa Mama, wanda muke ganinsa tamkar a mafarki. Daga ni har 'yan uwanta kaf, babu wanda ba shi cikin alhinin wannan abin. Balle kuma kai da soyayya ta haɗa ka da Mama. Kuma ita da kanta ta kawo mana kai cikin gidan nan. Shi ya sa na yi rantsuwa idan Mama za ta mutu, sai dai ta mutu a ɗakinka, tunda tun farko ita ta kawo ka. Ashe kuwa babu wani dalili ko uzuri da za ta kawo mana mu saurare ta. Na san har yanzu kana ji na a hagunce ne ko? Baka gane inda maganata ta dosa ba. To bari na fito maka a mutum, kada ka wahalar da kanka. Magana ɗaya ce. Mama ta gano wani, kuma idanuwanta sun rufe. Ta manta cewar ta yi zaɓin farko kuma na ƙarshe a wajena. Ka fahimce ni? Gaba ɗaya kansa ya kwance, daga yadda ya yi ƙuri da idanuwansa kafe yana kallon Abba. Suka gane bai fahimce su ba, saboda haka ya ce, dole ka shiga ruɗu fiye da wanda ka shiga a baya. Amma ina so ka sani, mu muna tare da kai, ba mu san kowa ba face kai. Ba don komai ba, sai don tun farko kai ta fara kawo mana. Abin da nake son ka gane shi ne, zuwanka ya sanya ni farin ciki, domin kai kaɗai nake jira in tabbatar wa Mama cewa lallai ni ba tsohon banza ba ne, kuma ba na magana biyu. Ina mai tabbatar maka ba za ka koma ba, sai na ɗaura aurenka da Sakina da yardar Allah. Na gama maganata, ka tashi, hankalinka kwance, ka shiga wajenta, tana nan ciki ɗakinta. Ya miƙe ya bar falon. Umma ta dube shi ta ce, Al'amin. Murya dishe ya amsa, na'am Umma. Ta ce, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Mama bata isa ta zubar mana da mutunci ba. Kai za ta aura da yardar Allah, domin da kai ne aka yi mata baiko. Tashi ka shiga wajenta, ku fahimci juna. Ta miƙe ta ba shi guri, don ya ji daɗin tashin. Me kunnuwan Al'amin ke jiyo masa ne yau? Ya rintsa ido tamau, ya girgiza kai. Wai ko barci yake yi ne? Abba ya zo masa a mafarki. Ya buɗe idanuwansa ya ware su sosai. Tabbas, zaune yake cikin falon su Mama. Kenan da gaske ne maganganun da Abba ya gaya masa? Ƙirjinsa ya soma bugawa. Ji yake ƙiris ya rage ya zare masa rai, saboda wani gagarumin ciwo da ya ji cikin zuciyarsa.
Nan take ya kama shi, motsin kirki ya kasa yi. Har Umma ta sake fitowa da nufin ɗauko wa Abba abincinsa. Ta ɗan yi jim, tana masa kallon tausayi. Sannan ta matso ta yi kiransa. Ya dube ta firgigit. Idanuwansa sun juye zuwa jajir. Ta ce, "Kana zaune, baka shiga ba? Tashi ka shiga mana. Ka kwantar da hankalinka, komai zai wuce insha Allah." Ya miƙe a kasale, ya nufi ɗakin, ba tare da ya san me zai je ya yi ba. Tana zaune tsakar ɗaki, ta haɗa kanta da gwiwarta, tsiyayar hawaye kawai take yi, domin tana jin duk kalaman da Abba ke faɗi kaf. Ya tsugunna, bai san lokacin da ya sa hannu ya ɗago fuskarta ba. Suka yi wa juna zuru tsawon lokaci, kafin ya ce, "Kin gane ni, Sakina? Al'amin ne, kin gane ni?" Ta kau da kai abinta. Da sauri ya ƙara juyo da ita. "Ki yi min magana, Sakina, ko na samu natsuwa, saboda ke na dawo ƙasar nan, don na duba jikinki. Ina can tunani da zulumi sun addabe ni. Idan kin gane ni, ki amsa min. Ya jikinki?" Ta watso masa harara. Hawaye na kwarara. Ta ce, "Wa ya gaya maka ban da lafiya?" Ya ce, "Haka kowa ke gaya min tun lokacin da na daina jin muryarki a waya. Komai nawa ya tsaya, Sakina. Raɗaɗin ciwon da ya same ki ya hana ni sukuni. Ina fatan ganina ya zama waraka a gare ki." Ta goge ƙwalla ta ce, "Duk wanda ya gaya maka ban da lafiya, ya maka ƙarya. Ƙalau nake, gani kuma kana kallo na zaune. Sai dai na tabbata dawowarka za ta iya zame min cuta." Ya ƙara zura mata ido. "Kina nufin abin da Abba ya gaya min yanzu gaskiya ne?" Ta ce, "Ka daina kokwanto." Ya langwaɓa kai, gwanin ban tausayi ya ce, "Dole na yi kokwanto, Sakina, don na san akwai alƙawari da ke tsakaninmu, kuma ba na tunanin za ki yaudare ni. Wannan ya tabbatar min da tsantsar son da kike min. Ban taɓa kallon ki da zuciya biyu ba, Sakina. Shi ya sa har halin yanzu da nake magana da ke ban yarda da kin karya alƙawarinmu ba." Ta kalle shi a ɗage, ta watsar ta ce, "Ya kamata ka amince, tun da ga shi da bakina ina gaya maka tsuntsun soyayyarka ya yi fiffike, ya yi dogon tashi." Ya dafa ƙirjinsa a nutse, idanuwansa tam da hawaye. Ya ce, "Bai tashi ba, Sakina. Na yi rantsuwa kina so na. Akwai mishkila dai a wani wurin. Ki gaya min laifin da na yi miki. Wallahi da kaina zan hukunta kaina, ko da da jinin jikina ne, idan har zai zama fansar tarin laifin da na yi miki. Gaya min da sauri in ji." Ta yamutsa fuska, hawayenta ya bushe ta ce, "Al'amin, ka farka daga barcin da kake yi, ka saurare ni. Ni Sakina, na gaya maka, a da na so ka, amma yanzu ban son ka, ba kuma zan aure ka ba. Idan sama da ƙasa za su haɗe, ka ji ni ko? Sai na maimaita?" Ya matso ido, ƙwalla masu zafi suka yo waje da gudu. Ya ɗan kaɗa kai murya shaƙe ya ce, "Kin zuba min dafi, kin zuba min dafi, Sakina. Ba ki tunanin amana?" Ya sa hannu ya kamo yatsunta, ya ƙura wa zobensa ido. Ya ci gaba, "Ba ki kallon zoben alƙawarinmu? Me yasa kika mance da ɗimbin kalaman da kika sha gaya min, waɗanda suka jaddada imanina akan son da kike mini?" Ta ƙwace yatsunta a hankali, ta zare zoben, ta jefa masa. "Ga tsiyarka nan, idan shi kake kallo a matsayin alƙawari. Ni ma cire min nawa ka bani." Ya ci gaba da kallonta, kafin ya ɗauko zoben ya ce, "Ki yi wa girman Allah ki maida zoben nan, Sakina. Ba zan karɓa ba. Idan ma ka aje shi, zan jefa shi masai ne, kuma ni ma dole ka ban nawa." Ya ce, "Sai dai ki kashe ni, sannan ki zare shi. Wannan ɗin ma zan ci gaba da ɓoye shi, har zuwa lokacin da za ki samu natsuwa da za ki aure ni." Ta kwaɗa masa harara, sannan ta yi wani ɗan murmushi na kaico, ta kau da fuska. Ya miƙa hannu ya kamo haɓarta, ta sa nata da ƙarfi ta doki nasa, kafin ta ce, "Kar ka sake taɓa ni, idan ba haka ba kuma sai na kurma maka ihu, ɗan iska." Ta miƙe da sauri ta bar wajen, kai tsaye bayi ta shige, ta maida makulli ta kulle, yayin da Al'amin ke ci gaba da kiranta. Ya tashi ya tsaya ƙofar bayin yana faɗin, "Ki fito ki saurare ni, Sakina. Ya kamata mu fuskanci juna, mu gane inda matsalar mu take. A zatona har duniya ta naɗe ba za ki taɓa juya min baya ba." Tana daga ciki ta amsa.
Ba zan fito ba. Da ma ka san inda dare ya yi maka. Ya ce, ki tuna alƙawari Sakina. Don Allah kar ki bari a yi min dariya. Idan na rasa ki zan iya rasa komai nawa. Ki tausaya min Sakina. Kar damuwa ta kashe ni. Ta ce, kanka ake ji, ni na gama magana da kai. Ko za a kashe ni ba zan sauya ba. Da ma ka kama gabanka zai fiye maka alkhairi. Ya tsaya jim, shiru, goshinsa jingine da ƙofar. Ya rasa inda zai tsoma ransa ya ji daɗi. A hankali ya soma karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fi minti 10 a tsaye. Sannan ya juyo da sauri ya fito yana share fuska da hankicif. Kawai arba ya yi da su Abba zaune a falon. Ya rage sauri ya nufi gunsu. Ya tsugunna. Abba, zan koma. Gaba ɗayansu suka bi su da ido. Jim Abba ya ce, amma dai ba Mina za ka nufa ba yanzu ko? Ya ɗan kaɗa kai ya ce, kuma ka kwantar da hankalinka, insha Allahu mama matarka ce. Kar ma ka ɓata lokacinka wajen zuwa gobe. Kai tsaye ka wuce gida, ka gaya wa Marafa ina tafe da kaina, mu yi magana. Ya ce, to, Abba, na bar ku lafiya. Ya miƙe ya fice suka raka shi da kallo. Umma kam bata samu cewa komai ba, saboda tsabar tausayinsa. Yana fitowa, Gambo direba ya ɓalla marfin mota ya fito. Ya tarbe shi, ganin ogansa na ta share fuska. Yaya jikin nata? Ya dube shi ido jajir ya ce, ba sauƙi Gambo, mu shiga mota ka maida ni gida. Ya ce, yallaɓai, ai dare ya yi sosai. Na yi zaton gidan Gwaggo za mu kwana. Ya miƙo hannu ya ce, ba ni keys ɗin, kai ka wuce gidan Gwaggon ka kwana. Ya ɗan sunkuyar da kai ya ce, yi haƙuri yallaɓai, Allah ya sauke mu lafiya. Shi tuni ya buɗe gidan baya ya faɗa. Gambo ya zauna mazauninsa, da sunan Allah ya murza makulli ya ja suka wuce. A time ɗin agogon motar ya nuna ƙarfe 9:45. A daren nan nake son ganin Daddy na. Gambo ya ce, Allah ya yardar mana, ita kuma Allah ya bata lafiya. Ya kama kai ya rintsa ido, ya jingina sosai da kujera, yana faɗin amin Gambo. Direba na ta tsula gudu cikin dare, shi kuwa Al'amin kurwarsa na can cikin tunanin baya. Tun tsantsan son da mama take yi masa, shi yake gani cikin idanuwansa, har zuwa ranar da ya zo sallama da ita a school. Kawai Gambo ji ya yi Al'amin na sambatu. Sosai kika ce kina so na Sakina, dama yaudara ce? Me yasa Sakina? Me yasa? Hankalin Gambo ya koma gunsa, ya yi kiransa sau uku kafin ya ji kiran. Ya zuba masa ido yayin da direba ke faɗin, ka yi haƙuri yallaɓai. Ya ce, Sakina ta yaudare ni Gambo, ta zuba min dafin da zai yi wuya na samu maganinsa. Zan iya mutuwa Gambo, domin gaba ɗaya na sallama kaina a gare ta. Ko ka san inda nake da mishkila ka gaya min in gyara. Gaba ɗaya tausayinsa ya lulluɓe Gambo, ya kaɗa kai da sauri, ya ce, babu inda kake da mishkila yallaɓai, sai dai ko ajizanci na ɗan adam ne. Ni kaina ban yarda Sakina ba ta son ka ba, wataƙila ciwo ne ya ruɗe ta. Ya ce, kai ma ka yarda ba ta da lafiya ko? Amma kowa ya ce ƙalau take. Ni na san Sakina ba za ta ƙi ni haka kawai ba. Zuciya na wasuwasi take. Gambo ya ce, kar ka damu yallaɓai, Allah zai warware komai. Sakina za ta zama matarka. Ya sauke numfashi mai ƙarfi ya ce, wannan shi ne babban burina a duniya. Komai Allah ya bani, na gode masa. Saura wannan burin ya rage min, shi ma za ka same shi insha Allahu. Ya yi ɗan shiru, sannan ya kaɗa kai ya ce, laifina ne, rashin kasancewata kusa da Sakina, shi ya jawo shaiɗani ya shiga tsakaninmu. Lallai mata na da rauni Gambo. Ba ta taɓa tunanin Sakina za ta iya hango wani har ya rikita ta ba, ta amince dukkan amanar da muka damƙa wa junanmu. Al'amarin ya ɗaure min kai, na rasa yadda zan fassara shi. Ya ce, haka ne yallaɓai, amma idan ka bar wa Allah komai, na tabbata zai maka zaɓin alkhairi. Ka sani ko wata jarabawar ce Ubangiji yake yi maka don ya gwada imaninka? Kar ka damu yallaɓai, Allah ba zai hana ka Sakina ba. Idan har ka yi imani shi ne mai hanawa da badawa. Ya sake jingina da kujera, ya rintsa ido, yana faɗin, gaskiya ne Gambo, na gode. Bai sake tankawa ba, haka kuma bai daina tunanin zuci ba.
To masu sauraro, bari.